أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala bisa ikonsa da iyawansa da ƙudurarsa da iradarsa, gashi ya dawo da mu wannan mako domin ci gaba da bayani da muke yi a game da musulmin ƙwarai ko kuma wane ne musulmin gaskiya. Yanda muke so mu ga musulmi da Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fafe mana su, da yanda ake gano musulmi na ƙwarai da za a yi sha'awar rayuwarsa, a yi sha'awar koyi da shi. Idan ba a manta ba, a makon da ya wuce muna bayani akan 'ya'ya da tarbiyyantar da su da yanda suke da matsayi wato ga su iyaye. Babu shakka, alhamdulillahi, muna gode wa Wisal da fata Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka na isar da wannan saƙo a kowane lungu. Akwai wani mawaƙi da ya yi wata waƙa mai muhimmanci game da muhimmancin ‘ya'ya, inda yake ce: "Wa innama auladuna bainana akabiduna tamshi alal ardi, in habbatir rihu ala ba'dihim tamtani'ul ainu minal ghamdi." Ya ce babu shakka ‘ya'yanmu ba komai ba ne face wato waɗansu rabin zuciyanmu ne da suke tafiya a bisa doron ƙasa. Idan iska ta kaɗa ta ɗauke ɗaya daga cikinsu, to ranan ido zai kwana bai ruhu ba, ballantana ya yi bacci. Wato duk wanda yana nuna irin ƙauna da nuna soyayya da muhimmancin ‘ya'ya. A makon da ya wuce mun ce ciyar da ‘ya'ya da kyautata musu abinci idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka, wannan musulunci yana umurni da haka. Kar ka bar iyalanka cikin kunci, ka bar 'ya'yanka cikin matsi, ka bar su ga buƙata suna so amma kana da halin biya musu kuma ka bar su ya zamanto suna kwaɗayi ko kuma suna ganin waɗansu ‘ya'ya uwansu ko abokanansu suna watayawa, wanda zai kai su ga ce haziman nafsiya, cewa su sun karaya, akwai abin da ya fi ƙarfinsu, ashe su wani sun more ban da su. Ka sani duk irin kyautata wa iyalinka da kai na ciyarwa da ciyar musu da taimaka musu da biya musu buƙata, ba ka yi asara ba. An karɓo hadisi daga Ummi Salamata radiyallahu anha qalat: qultu ya Rasulallah, hal li ajrun fi bani Salamata an unfiqa alaihim walastu bitarikihim hakaza wa hakaza, innama hum baniya? Faqala: na'am, laki ajru ma anfaqti alaihim.
Ummu Salamata, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce, shin ya Rasulallah, ina da lada idan na ciyar da ‘ya'yan Banu Salama? Domin ba zan iya barin su ba, domin su ƙanana ƙanana ne, su ‘ya'yana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, e, ƙwarai da gaske, idan kika ciyar da su kina da lada da sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Mas'udin al-Badari radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fahiya lahu sadaqa. Duk magidancin da ya ciyar da iyalinsa kuma yana mai neman ladan Allah a matsayin sadaka, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladan sadaka, ba zai bar shi haka ba. A wani hadisi wanda Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ruwaito, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Kuɗin da ka ciro ka ciyar da su, ka bayar da su fi sabilillah don ɗaukaka addinin alma Allah da kalman Allah, da dinari kuɗaɗen da ka zaro ka ciyar da su domin 'yan tabawa, da kuɗin da ka ciro ka yi sadaka da su ga fakiri da miskini, da kuɗin da ka ciro ka ciyar da su iyalanka, ka kashe su akan iyalanka, sawa'un ta ɓangaren suturansu ko cinsu da shansu ko waɗansu buƙatu nasu. Manzo Allah ce duk wannan ayyukan alkhairin da kai, wanda ya fi su gwaɗin lada da girman lada su ne waɗanda ka ciro ka ciyar da su wa iyalanka. A wata riwaya ta Muslim, Allah Ubangiji yarda da ya rahamce shi, ya ce, afdalu dinarin yunfiquhu rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi, wa dinarun yunfiquhu ala dabatihi fi sabilillah, wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Mafificin kuɗaɗe da suka fi lada da a wajen Allah subhanahu ta'ala, na farkonsu wanda ya fi kowanne shine kuɗaɗen da mutum ya cire ya bayar da su wajen ɓangaren ciyar da iyalansa da kulawa da iyalansa, su suka fi. Sai kuma na biyunsu, dinarin da mutum kuɗaɗen da ya cire ya ba da su yake ciyar da dabbobinsa da ya tanada su domin yaƙi fi sabila wajen ɗaukaka kalman Allah. Sai kuɗaɗen da mutum ya cire ya bayar da su ga 'yan uwansa mujahiduna waɗanda suka fita jihadi, ya taimaka da su, kuɗaɗe ne masu albarka. Kaga a nan ciyar da iyalinka sai aka haɗa shi, aka yi muƙaranan shi da kuɗaɗen da mutum ke ciyarwa wajen jihadi fi sabilillah, da kuɗaɗen da mutum ke ciyar da dawakai da ake yaƙi da su, da kuɗaɗen da ake ba wa su mayaƙa da suke fita jihadi ɗin. Kaga bi ma'ana kana gogayya tare da wanda ya fita jihadi don ɗaukaka kalman Allah a wajen lada ta hanyar kai kuma ciyar da iyalinka kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala lahu, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fi imra'atik. Yace Duk abin da ka ciyar da shi domin Allah, don neman yardan Allah, face sai Allah ya baka ladan shi. Kai hatta abin da kake ɗaukowa loma ka tura ta a bakin iyalanka, loma da za ka sa a bakin iyalinka, Allah ba zai barka haka ba face sai ya baka lada. To kaga a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqutu. Ya to ya ishi mutum laifi mai girma a wajen Allah ya tozartar da waɗanda yake ɗaukan ɗawainin ciyar da su, ya tozartar da iyalansa, ya tozartar da 'ya'yansa. To ya ishi mutum girman zunubi ya yi banza da iyalan shi da 'ya'yan shi wajen ciyarwa, ya yi watsi da su. Wallahi abun yana da ban mamaki, yana da abun ban tausayi. Wani zaka ga ya yi tafiya, zai cire ₦1,000, zai je ya yi sati ɗaya, amma ya ba wa matan shi. Shi ne ba wai na sayan mafa cefa ne ba fa, a'a, shi ne na sayan abincin cimakar tsagwaranta. Sannan a ciki kuma za a ciro na cefane da za a yi na kayan miya. Sannan a cikin wannan 1,000n, idan yaro ya yi zazzaɓi ko matan ta yi zazzaɓi, shi ake dubawa. Amma mutum ya ba da shi wa iyalansa, ya je wani gushi ya yi sati ɗaya zai dawo. Wal iyazu billah. Wannan ya kai zunubi, ya kai zunubi girma, in ji manzo Allah sallallahu ga wanda yake tozartar da waɗanda yake ciyar da su. Sannan kuma wal iyazu billah, akwai da yawa waɗanda za su yi aure, kaga iyalansu sun haihu, ya mata ciki, ta je asibiti har ta je ta haihu, a mata abin da za a mata da sayan kayan yara, jariri da na rago da suna gaba ɗaya, ka ga miji ya ɓace ma malam, ya bar 'yan uwa da shi. Sannan ka samu wani har yaro ya yi wata 6 bai je ma ya kalle shi ba, ya bar iyaye na wannan matan da wannan ɗawainiyan. Wal iyazu billah, wannan yana faruwa da yawa. Kuma a buga wa mutum waya ce ba zai zo ba. Wal iyazu billah. Allah Ubangiji ya shiryi masu wannan halin. Sannan kuma idan ba su daina ba, su yi shiri wajen fushin Allah. A kowane lokaci Allah zai damƙe su, a kowane lokaci Allah zai darrabe su a rayuwarsu. Ba za su taɓa jin daɗin rayuwarsu ba idan ba su dawo suka tuba ma Allah ba, suka je suka ɗauki wannan amanar da suka ɗaukan ma kansu aka yadda da su, su je su ɗauki amanar ɗan da suka haifa. Wa kake so ya ciyar maka da ɗanka da ka haifa? Idan matan ka kore ta, kace ba ruwanka da ita, kai ɗan da ta haifa naka ne, kai ɗan da ta haifa naka ne. Ai shari'ar musulunci, ko sake mata kai tana da ciki, cinta da shayar da ita da tufanta, ta yi idda a gidanka sai ran da ta haihu, duk yana kanka. Sannan bayan haka, ɗawainiyan ɗanka, ku zo ku shirya nawa za ta shayar maka da ɗanka, nononta nawa za a. Idan wa in ta'asartum, Allah ce idan kuka zo ba ku daidaita ba, fasaturdi'u lahu ukhra, a bar masa ɗan, a bar wa ɗa namiji ɗan, a bar masa ɗansa, ya je ya nemi mai ciyar da ɗan, ya shayar da ɗan. Yawanci abin da ke cutar da mata, maza idan suka auri yarinya budurwa, suka je suka ɗanɗane ta, domin yawanci yanzu auren ɗanɗana ake kawai. Matashi ya auri yarinya da mutunci da komai, da zaran ta ɗau ciki ya kwanta da ita, ta haihu, to ya ta zamo abun wulaƙanci, iyayen sun zamanto abun wulaƙanci. Mutum ya tafi ya kauce yana gari har iyalin nan nashi ta haihu, ta yi komai, sannan ka samu mutum wai shi ba zai zo ma ba, bai san yadda aka yi ɗawainiyan haihuwa da rago da suna da komai. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi hanya da za ta magance mazaje. Idan masu irin wannan wulaƙancin sun zo sun kori ya, sun ce ta je gida, sun ƙi zuwa wata da watanni, a ɗauki ɗan a tsumman goyo a mayar masa. Wannan shine. Hatta idan aka samu saɓani, na zan shayar maka da ɗanka, Idan aka samu saɓani ba ku daidaita ba, Allah ce ki ba shi ɗan shi ya je nemi wata mata ta shayar da shi. To amma matsalan ita uwar da iyaye mata sai su taru, Allah sarki, Allahu akbar, a mai da wannan jariri, a mai da shi a haka, a tausaya ma rai, don Allah a riƙe shi kawai, a haƙura, a bar shi da Allah, a bar shi da kaza kaza. Wato kin nuna ko kuma kun nuna kun fi Allah tausayi kenan. Allah shine arhamur rahimin, mafi tausayin masu tausayi. Shine ya zartar da wannan hukuncin. Ya san wannan jaririn a cikin tsumman goyo yake, kuma shine ya ce idan ba a daidaita ba a mayar wa mijin. Allah yana da hikima, Allah yana da hukunci, yana san dalilin da ya sa ya ce a yi haka. Idan da mata suna yi haka, a tattara yaro a tsumman goyo, a ɗauki 'yan rigunan shi a mayar, to babu shakka da mazaje sun shiga taitayinsu wajen wulaƙanta 'ya'yan mutane. Amma tun da ku kun nuna ku kun fi Allah tausayi, to namiji idan aka tafi da yaron nan ba zai sake waiwaiwa ba wani har yaron nan ya girma. Ba zai kawo abinci ba, ki je ki ɗauki yaron nan, ko ki riƙa yawon wankau ko niƙa ko wanke-wanke ko kuma wani abu, ko ki ɗora ma iyayenki laifi a nauyi bayan ke an turo ki, kin da nauyi a kansu, kuma kun ɗauko masa ɗansa, ku nauyi a kanku har ila shi yana nan yana walwala yana kashe kuɗi. Wannan ba ku taimaka wajen magance mazaje masu irin wannan ɗabi'ar ba. Idan kuma har kun yadda kun ɗauki ɗan, to kada ku sake leƙo ku ce malam mijin wannan yarinyar ne, wallahi tunda ta yi bai leƙo ba. In za ki karɓa ba za ki biyan da Allah ya yi ba, to kada ki yadda ki kawo kuma ƙara da damuwa da koke. Wannan shine domin shari'an Allah aka saba, dole a yi ta koke-koken, a yi ta wahala ɗin. Amma idan aka bi shari'an Allah, to babu sakka za a samu mafita. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To saboda haka ciyar da mace, a ciyar da 'ya'ya abu ne wanda yake wajibi a kan miji. Har ila yau wajen ciyarwa da soyayya da ƙauna da zai nuna wa 'ya'yansa, kada ya yadda ya bambance tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Dukkansu baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'dukum min ba'din, shashinsu daga shashi yake. Duk Allah Maɗaukakin sarki yana son su, kuma baiwa ne na Allah ya ɗauke su ya baka. Saboda haka wani za ka samu yana samun ƙuntata don Allah ya bashi ‘ya'ya mata, yana ganin ina ma da Allah ma namiji ya bashi, ina ma da Allah maza ya bashi. To yau baiwa tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baka san alkhairi da Allah ya tanada cikin su 'ya'yan matan da ya baka ba. Wani sa'i suna da tausayi ga iyaye. Na sha ganin yau masu tallafa wa iyaye da rufa musu asiri duk ta hanyar su 'ya'ya matan ne. Allah yana azurta wanda ya ga dama, ya kawo rufin asiri ta hannun wanda ya ga dama. Saboda haka dukkansu baiwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man kana lahu thalathu banatin fasabara alaihinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna min jidatihi kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyamah. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ‘ya'yan mata har uku, ya ciyar da su, ya kyautata abincinsu, ya shayar da su, ya kyautata, ya tufatar da su daga abin da yake samu, to za su zamanto masa kariya da kuma garkuwa daga wutan jahannama a gobe kiyama. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, manzo Allah salsale ce man kana lahu thalathu banatin yu'wihinna Wa yakfihinna wa yarhamuhunna qad wajabat lahu aljannatu albatta. فقال رجل من بعض القوم: واثنين يا رسول الله؟ قال: واثنتين يا رسول الله؟ قال: واثنتين. Wani hadisi manzo Allah sallallahu ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'yan mata har uku, yana ya ba su mazauni da mafaka da kariya, sannan yana isar musu wajen biyan bukatansu, sannan yana tausaya musu. Annabi sallallahu ce aljanna ta wajaba a gare shi qata'an. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, a sa masu mata biyu mana, masu ‘ya'ya biyu, uku uku kawai ya Rasula, masu biyu fa? Manzo Allah ce har masu biyun ma. Kaga ‘ya'yan mata aka faɗa, tarbiyyantar da ‘ya mace, kulawa da ‘ya mace, sa ido akan ‘ya mace, babu shakka ya fi wahala, ya fi tsanani a kan ‘ya'ya maza. Saboda ‘ya mace tun tana shekara 3, wallahi waɗansu suna sa ido a kanta, suna cewa kyakkyawa ce, kyakkyawa ce. In ta kai shekara 5 ana kallanta, 6, 7, 8, duk inda za ta wuce ana kallanta. Waɗanda suke da cuta ta alfasha a zuciyansu suna kallanta. Za a iya mata fyaɗe tana shekara 8 ɗin nan, za a iya mata fyaɗe tana 'yar shekara 6, za a iya mata fyaɗe wallahi tana 'yar shekara 7. Duk wannan abun yana faruwa ana gani. Sai ka ji mutum an kama shi ɗan shekara 40, ɗan shekara 30, a ce an kama shi ya lalata yarinya 'yar shekara 7 ko 8 ko 6. To kaga ita tun tana karama karama tana buƙatan kariya na musamman da sa ido, tarbiyyantar da ita akan sutura da sa hijabi da rufe jikinta da hana ta yawan fita, tarbiyyantar da ɗa mace wajen biya mata buƙatu. Kaga mace tana buƙatan gazal, jambaki, foda, fankeke, jagira, man shafa mai ƙanshi, sabulu mai ƙanshi. Tana buƙatan pat, wato wanda za ta riƙa sa in tana al'ada, irin wannan da ake sa kamar napkin na yara. Tana buƙatan lalle, tana buƙatan abubuwa da yawa wanda in ɗa namiji ne ba ruwan shi da shi. Ɗa namiji bai buƙatan lalle, ɗa namiji bai buƙatan wannan part na sawa in mace tana al'ada. Saya ake fa, kuɗi ne, lalle kuɗi ne, ado na dice da ake mata suke zane-zane a hannu kuɗi ne. Namiji bai buƙatan foda, namiji bai buƙatan jambaki. Na biyar, namiji bai buƙatan gazal, bai buƙatan jagira, namiji bai buƙatan zai je ya wanke kai, namiji bai buƙatan yau zai je ya yi kitso, namiji bai buƙata abubuwa da yawa da mata ke buƙata. Mace tana buƙatar rigan mama, namiji ba ruwan shi da irin waɗannan. To kaga ashe wanda Allah ba shi ‘ya'ya mata, yanda zai riƙa kashe kuɗi akan abubuwa ƙanana ƙanana na buƙatunta, da yanda zai riƙa ɗaukar ɗawainiya da wahalan sa ido gaba, hana ta fita, da sa sutura da kamewa irin na hijabi, da hana ta hira da gilma tsakanin maza, tarbiyyantar da ita ya ninninka, wato yana da ninkin ba ninkin wahala sama da tarbiyyantar da ɗa namiji. Shi yasa manzo Allah sassale ce wanda Allah ya ba shi ƴaƴan mata uku har biyu, ya kula da irin waɗannan buƙatunsu kucul kucul kucul, kaɗan kaɗan ɗin nan. Kowane wata ta buƙaci wannan abun tare jinin al'ada, a rana wataƙila ta sa 5, gobe ma haka wata ta yi kwana 5. Kaga za ka sayo su lodi lodi kowane wata. Idan kana da 'ya'ya uku fa mata, aiki ne. Shi yasa aka ce duk wanda ya daure ya biya musu wannan bukatan, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a gare shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki Zai sanya shi a aljanna. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu je ɗan hutu kaɗan, mu je mu ɗan miƙe, mu dawo mu ci gaba da jin bayanin tarbiyya na 'ya'ya. Da fata Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.